Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da wannan haka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka. A yau wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku amsar tambayar da Sheikh Munir Adam Koza ya bayar ga waɗanda suka yi tambaya akan cewa wai shin da gaske an Allah ya halicci duniya ne don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Insha Allahu za ku ji wannan amsa a taƙaice daga Imam Munir Adam Koza. Kuma kowa ya san cewa akwai mutanen da suka tafi akan cewa su fa ba su yadda an halicci duniya don Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, musamman 'yan Izala. Da yawa 'yan Izala ba su yadda da wannan maganar ta cewa ai an halicci Annabi sallallahu alaihi wasallam, an halicci duniya don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, wanda akwai hujjoji da yawa wa'anda malamai suka kawo wanda yake nuna cewa an halicci duniya don Annabi sallallahu alaihi wasallama. Insha Allahu yanzu za a ji amsar da Sheikh Imam Munir Adam Koza ya bayar akan haka a taƙaice. Kafin mu sada ku da malam, da Allah idan ka san kai sabon zuwa wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV ne, da Allah to kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan da Allah a danna mana like, kuma da Allah ya ƙoƙari a yi sharing ɗin wannan bayani da wannan amsa da Sheikh Imam Munir Adam Koza ya bayar. A yi ƙoƙari a yaɗa, a yi sharing a irin su kamar su WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram da sauran kafafen social media ta ko'ina da Allah, don al'umma su ji su amfana. Duk wanda Allah ya sa ya yaɗa wannan karatu, al'umma suka ji suka amfana, insha Allahu shi ma yana da lada a cikin wannan aikin alkhairi. A yi sauraro da kallo lafiya.
A cikin masu mutaba'a ne a? Eh? To.
Ya ce, "Assalamu alaikum, Sheikh. Assalamu alaikum, Sheikh. I have a question." Ya ce, "Is it true that this dunya was created because of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Thank you."
A ko da yake ba wani turancin gaske na iya ba, amma dai wannan da ke irin namu ne, ɗan ƙaramin ne, ba babban ba ne ya turancin. Na fahimci yana tambaya ne wai da gaske ne wai duniyan nan an halicce ta dan Annabi Muhammad? Magana ce da wasu har daga cikin musulmi in an faɗa ba sa jin daɗi, wai ba hujja. To idan baka yarda dan Annabi Muhammadu aka halicci duniyan wannan da muke rayuwa a cikin ta ba, to ka yarda an halicce ta dan kai. To ko da ka yarda an halicce ta dan kai, kai a wayo, eh, kai awa. In dai har a cikin wannan halittar akwai wanda aka halicci duniya dan shi, to Annabi Muhammadu ne. Amma me yasa nace in ma baka yadda ba an halicci dan manzon Allah? Saboda nassi bai maka tasrihi da wannan ba. Zaka yarda an halitta dan kai, wannan nassi yayi tasrihi da shi. Wal arda wada'aha lil anam. Menene al ard? Duniya. Wannan duniyar mun yi ta dan mutum, mun yi ta dan dan adam. Wal arda wada'aha lil anam, mun sanya wannan ƙasar li ajlil anam, saboda wannan halittar. To dan Allah, in dai yanzu nan muka gama maganar nan, gari kamar Makka darajar shi, in aka cire Annabi ya zama garin banza. Bai kamata in faɗi haka da gaggawa ko, amma dai ya zama abin da ya zama dai ƙauye, daji kamar Madina, in manzan Allah ya sauka ta zama abin da ta zama. Ashe ana so a faɗa maka, ashe duka albarkar ta Annabi Muhammadu ne. To in dai ko wal arda wada'aha lil anam, an halicci duniya dan talikai, shugaban talikai Annabi Muhammadu, ma'ana dan shi kenan. Shine nace in ma mutum bai yadda an halitta dan Annabi Muhammadu ba, zai yadda an halitta dan shi, saboda aya ta ce shi. To mu ko mun san mu din ba komai ba ne ba dan da manzon Allah ba, mu ma da ba mu samu ba. Saboda haka ya tabbata Allah ya halicci duniya dan manzon Allah. Wannan ayar guda ɗaya ta ishe mu dalili. Wassalamu alaikum.